الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ولا عدوان إلا على الظالمين. Baya kan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ɗin wannan bidiyo da wannan zan miƙa daga cikin 'yan da suke kiran kansu wai da ahlus sunna, wai kanwar ƙarya. Ya fito ya yi ta waɗansu maganganu da habaici da gugar zana akan abincin malamai da kafirta su da mushirkantar da su da bid'antar da su, kamar dai yadda aka sani dama su wahabiyawa masu shirkantar da al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda suka ga za su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da alkhairin da iyayenku da suka gabace ku gaba ɗaya wannan ƙasar za ku samu, kun samu malaman ɗariƙa su suka yaɗa musulunci a gurin. Iyayenku da kakanninku duk bayi ne na malaman ɗariƙa, wanda hannun malaman ɗariƙa suka karɓi addini da sauransu. To idan da gaske kuke yi addinin manzo Allah sallallahu addini na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duniya ta fahimce ku, da me ya kamata ku yi? Sai ku tashi ga garuruwan nan da ba a kai musulunci, ku shigo da shi, ku shigo da su cikin musuluncin. Ba wai wanda suke cikin musuluncin dan bakar hassada da gabar bautan shehunanku da ganin cewan identity ɗin musuluncin mutum a gurinku shine yadda da Ibnu Taymiyya ko ɗan Abdul Wahabi. Amma ba haka ba, ina Anambra ga ta can, ina Abeokuta, ina Enugu, ina Niger Delta. Kai musuluncin ku yaɗa sunnar a can ba ku gano, sai waɗanda suke cikin musuluncin su ne za ku yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ku nemi ku jawo asara mai da kuka kawo ban da kafirtawa, mushirkantar, kun kawo sabuwar sunna. Amma dai sunnar manzon Allah tabbatacciya mai tsarki ƙwaya ɗaya babu sunna da wahabiya kuka kawo, ƙwaya ɗaya dallin dal. In akwai a gaya mana sunna ɗaya, ba na biyu wallahi, dan ka ceci kanka. To kawai aka turo min wani sabon yankan rake daga cikin wahabiyan, wani sabon yankan rake baro kawai ya tara shi gemun ma ana yi a haɓa shi gemun nasa a makogara yake. Na rasa wani irin ka fito baka san me kake yi ba, kawai kana magana wai ka iya mana, ka iya mana. Wani ne ya ce kar ka iya larabcin, ka iya mana. Ibnu Taymiyya haka ya faɗa, yake cewa yaren larabci yana daga cikin addinin musulunci, kuma duk wani larabci, domin Ibn Taymiyya ya ce wala yufhamani illa bihi, ba a fahimta alqur'ani da sunna sai da larabci. Makwabtanmu ba su iya karatu da tsarki ba, ka zo ka ga makwabtana ba su iya karatu da tsarki ba. Ai mu ba ma daga cikin wanda muke jifan muta al'umman manzo Allah watan kawai mu jefe su da jahilci haka kawai. Kuma ka zo ka ga me muke yi da makwabtan, a'a muna karatun shiru su ci karansu ba babbaka. Daga wanda zai tata sai wanda zai taso yayi kaza, saboda Allah, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata mu fahimci wannan abu, ya kamata mu fahimci wannan abu. Daga wanda zai fito yanzu a nan zan danna muku wani, za ku ga irin sunnar da suka koya wa yaransu idan an taɓa malamansu, za ku ga sunnan da yawa take. To amma saƙon da nake so zan baka a taƙaice shine, ko kuma barin danna shi, in na danna shi tukunna kun ji shi.
Saƙon da nake so zan bashi, yan uwa saurare shi ku ji abin da yake faɗa.
Amma in wannan abun faɗan ne za a ɗauko a cikin malaman ku, ai ba za ku kai labari ba. Sai ya zama to an daina karatu, to ba za a daina karatu ba. Wannan bibiyar karatun mu kuna gano kurakuran mu ɗaiɗai ku manta da alherin kan ku bayyana. Allah zai yada alherin ko da ku ba ku yada ba. Ya fito yana aibata malaman sunna sanansa. Dama yaron ya saba yin wannan. Na sha ganin clips ɗinsa, kawai shi ba shi da aiki irin kawai ya ɗauko malami ya ce ya ci gyaransa a larabci. Wannan malami ka aibata wannan saboda malamin sunna ne. Wallahi.
Kun ji me ya faɗa? Alhamdulillah, ni a kusan yan uwana kaf to jaki ne daga ranan an ƙwace lasisin sa na da'awa, sai dai ka bar da'awa, sai dai ka bar da'awa. Yau da alƙur'anin nan da yaren Chinese ko da yaren Indiyanci aka saukar da shi, na zo zan maka larabci, sai ka ce min ba wannan kake buƙata ba, ba larabci kake so ba, alƙur'ani. Na Qur'ana na arabiyyan, Allah yana gaya maka haka, kana cewa kuma a bar larabci da yaren Hausa, to zan koya maka alƙur'anin. Tabbatar in kana son ka gane muhimmancin larabci, je za ka yi sallah ka fara tsayawa go dukkan godiya ya tabbata ga Allah wanda yake shine mamallakin ranar ko bata yi ba, sallar ka bata yi ba, sai ka karanta da larabci. To larabcin da kana buƙatar ɗaukar larabci a mazauni iya daga ran da ka zamanto musulmi, to ka zamanto larabci yaranka ne, in ma bai fi yaranka na uwa ba, haka ya kamata ka ɗauke shi. To ku daina wai dan an yi gyara ku ɗauka wai ganganci ne sa ke muku gyara, ba haka yi mana ba ma yi, muna yi, amma maganar da ake kuskure ba kuma ma kana to amma sada ta ci shi, kun yana maganar larabci, larabci ƙarya kake. Kuma kai ma daga jin mustawarka na ana turo min shi, sai na ga waɗansu abubuwansa guda biyu, sai na saurara, sai na auna ka min awwalika ila akhirika. Dan haka abin da nake gaya maka, kai wa kanka karatun ta nutsu, sabon yankan rake ne kai, rikicin da kake so ka ballo baka santa ba. Duk gaɗin rasarka da taurin kanka a garin kanan akwai wanda muka tankwara su akan malaman ɗari kusa da ita, amma mun tankwara su. Haka malaman izala yadda da'awarka ka yadda da'awanka. Sannan cewan batun ina daɗa maimaita yan uwa, suna ta sharri, ana zagin malaman sunna, ana zagi da nace mi kawo mun gurin da na zage su, da nace musu me, da nace musu me. Kai yanzu fa a nan za ku ji yanda yake kafarta malamai na, mushirkantar da su, bokaye ne, yan bugun ƙasa ne, in ka ga boka daga cikin su ne, in ka ga wanda ya ce kaza daga cikin su ne. To bambancin mu da ku shine kullum kukan kasa ganewa a cikin mutane akwai hashu wanda suke bakin titi. Ba riƙa ba ta da littattafai. Mu idan mun tashi ku lura, duk maganar da muke cewa muke Ibnu Taymiyya, Ibnu Abdul Wahhab ya ce, kuma ba yanda zaka yi dutsiyarka ka goge wannan illar da muka lankaya maka, muka ratayo ta ta jikin waɗancan gumakan naka, suna nan a tare da kai. To abin da za ku lura kenan. Baka shawara, kai wa kanka karatun ta nutsu, ka duba ƴan uwanka suka yi shiru tsit, in sun fito za su yi abu, hatta ƴan uwansu kunya suke ji, saboda sun san ba sa'annin maganan ba ne. To kai baka kai in tsaya in ɓata lokaci ina yin magana da yasa yanda na ga ƴan uwa damuwarsu ga abun, wannan ya turo, wannan ya turo, na ce to ba laifi, zan tura maka ne. Allah Ubangiji ya sa kar ka fasa kai. Akwai yara sa'anninka billahi inda ba kuma malaman ga da kake cewa an zaga wannan, babu shakka sunna dai kan ni wannan shine itikadi na. Na farko ba batun ka ce min wai malaman ka malaman sunna sun kawo sunna ba, a tabbatar mun ma da musuluncin Ibn Taymiyyah ma tukunna.
Musuluncin sa ma tukunna ni ina kokwantansa wallahi. Da duk kuma wanda yake da aƙida irin ta Ibn Taymiyyah, to musuluncinsa akwai abun kokwanto, akwai kwashin makato akai, saboda aƙidar da Ibn Taymiyyah yake kai mummuna aƙida ce. Daga cikin wanda suka yi shaida akan aƙidarsa bima fi Albani da Ibn Taymiyyah ya furta wanda suke masu hatsarin gaske na aƙida. To kai mutumin da ana kallon aƙidar ka kamar daidai take da mai bautan Lata da Uzza, kai ne zaka zo ka ce kana wani gyaran aƙida, ko zaka kawo mai sunna wata sunnar, kuma baku da wani sunna, baku da ko tara da shekaru suna ɗana malaman mutane, suna kafirta su. Faɗi malamin ka ɗaya, duk wanda ka ga dama daga cikin malamin ka faɗa. Yanzu fa bari ku ji irin abubuwan da yake faɗa. Duk malamai da ya zaga yayi komai shi a gurinsa ya ci bilis. Shi wannan ba zagin malamai na yayi ba, a'a ni ne in na fito na yi magana akan malamai, akan malamansu shikenan na zagi malaman sunna. Wannan wani irin zalunci ne, ku ji ba.
Tijjani na gaya muku ana ya ce Annabi Muhammad sai da ya halara guda biyar a karatun tafsiri ya faɗa. Suna da awar ma su kansu alloli ne ma. Akwai wanda ya kalli abokina, mun yi makotaka da shi, yana nan a raye, yana nan yanzu a ya ce masa ka daina wannan azumin na Litinin da Alhamis, mun daina karɓa, ai mu muke karɓa. Ya ce wahala kawai kake. Ya ce sai na ce kamar ya da ita Allah ne yake santa, saboda sunna ɗin nan ita ce musu. To dan Allah yanzu a nan Kano idan za mu irga masu taba kasa daga ina suke? Ala astahayi haka ne. Boka ahlus sunna. Da Allah ku je ku yi kiyasi, ka taba ganin boka Malam Jafar zai taba maka kasa? Dr. To dan Allah yanzu a nan Kano idan za mu irga masu taba kasa daga ina suke? Wane ɗan ƙasa ne, wane ma ɗan ƙasa ne, wane na can kwanar ɗan ƙasa ne, wane ma shurinsa yana nan a sauro yana zama nan. Ku taba mu, mu yi tonan silili mai muku yau matubul. Wallahi kar ku sake ku bar gasa yanda take cikin gashinta, amma in billa billa in ba tsoro ba, dan Allah ku ƙara taba mu, wallahi sai mun zo mun yi karatun billa billa. Wai wa ma ya koya ƙasar? Shi yasa ba za su ƙaunace mu ba, ba za su so mu ba, ba za kuma su iya tarayya da mu ba, saboda kai wannan karatun fa kai ku kiyaye mu. La
Yan uwa kun ji me ya faɗa ko? To yanzu dan Allah yanzu wannan yana da bakin da zai fito ya ce an taɓa malaminsa? Wannan yanzu yana da baki da zai fito ya ce wasu sun taɓa malamansa? Tsakani da Allah ba. Kana cewa an taɓa ku ku fito, to in baka fito kai karatu ba Allah ya tsine maka albarka, ka fito kai. A nan ne zaka gane da malamanmu da malamanka waye tatattun mushrikai. Littafin da kake cewa zaka ɗauko kitabu tauhidi, wanda a cikinsa banda ta'addanci da koyar da kafirta al'umman annabi ka ɗauko a ciki, za mu ɗora yatsan ka mu nuna maka baƙin da in an maka tafsilinsa daga ranar baka kuma karantawa ba. Ka fito za ka sha mamaki. Za mu yi kantafaifeliya da wannan gumakan malaman naka, dattijan banza da tsohon harrana da tsohon najadu. Ka ɗauko, Allah ya tsine maka in ka fasa ɗaukowa. Ka fito ka yi, in dai kai ɗan halak ne, fito ka yi, fito ka yi, ka sha mamaki, ka sha mamaki. Malamai kuwa masu raina annabi, gashi bari mu baka samfur ga al'uqudud durriya. Shirka bari mu baka samfur. Idan mun karanta maka shirkar, abu ɗaya muke so ka yi mana: koma cikin littattafan malamanka, ɗauki kitabun tauhidi ɗin, ka fassara mana abin da za mu yi maka daga cikin kitabun tauhidi. Ɗauka ka fassara daga cikin kitabun tauhidi. Ku ɗauko wasu malaman banza ku kawo mutane ku ce wai su ne malamai. Ana so mata 60,000 su zauna su dinga mai kiss suna sumbantan bakinsa. Me kai wannan illa?
A cikin littattafanku kuka rubuta, kuma malamanku sun gani ba su fito sun yi sharhi ba. Ibnu Taymiyya ya mutu, aka samu mata kusan 60,000 suka zauna suka yi mai kis. Gashi a shafi na 296, gashi: wa hadara jam'un ilal qal'a, mutane da dama suka je prison din da Ibnu Taymiyya ya mutu. Fa uzina lahu atun qabla al-ghusl, wasu mutane suka zauna kafin a wanke gawansa. Wa qara'ul qur'ana wa tabarraku bi ru'yatihi wa taqbilihi, suka yi ta karatun alqur'ani, suka yi neman albarka da kallon Ibnu Taymiyya da ya mai kis, sannan suka juya suka tafi. Wasu mutane daga mata su ma suka zo suka aikata irin a nan. In ka je ƙasa gashi ya ce wa hadara nisa'un kasirun bi haisu wurizna bi kamsa 200 suka zo. Bayan sun zo, abin ban mamaki da abin takaici, an gama wannan, wa shariba jama'atu lil ma'a allazi fadula min guslihi, wasu daga cikin mutane suka ɗauki ruwan wankan gawan Ibnu Taymiyya suka shanye. Jaki ne kai, kana da wannan a littafin ka kake zargin wasu da shirka? Je ka tambayi dan Abdul Wahabi, tambaye shi me hukuncin wannan. Tambayi dan Abdul Wahabi in akwai katin katan din mushi. Waɗannan su ne mushrikai, kaji ɗaya. To bayan su a gurinsu dukkan skill ghamama bi wajhihi fa nusbihu fi raudin kanadihi mukhsibi, da Ibnu Taymiyya suke neman tsari ga dukkan. Yau ce ma wannan mai surutun da gemu a makogaro, za ka nemi annabi, za ka nemi albarkan annabi, Allah ya maka ruwa saboda annabi, buɗan bakinsa zai ce maka mushriki ne. Amma ga gunkinsu Ibnu Taymiyya. Kuma ka yi karatu a can, yawwa, ko ma ka yi karatu, manyan mushrikai su ne malamanka. Sannan kuma masu cewa ana raina annabi, an raina annabi sallallahu alaihi wasallam, to bar ku ji raina annabi, bar ku ji raina annabi. Ga raina annabi sallallahu alaihi wasallam nan karara, ga raina annabi sallallahu alaihi wasallam anan ma kun ga yanda suke kawo waɗansu abubuwa, suke kiran Ibnu Taymiyya shi zai yaye musu damuwa. Ibnu Taymiyya ya wahida duniyar ladhi bi ulumihi ya mushriki, ku ne banyan mushrikai. Sannan mutumin da yake wannan abin, duk abin mamaki, yan uwa ku ji masu cewa ana raina annabi, ya wuce annabi ya faɗi magana, ka dubi maganar annabi ka ce annabi ba zan yi ba tun da shehi na wane ne, annabi ba zan yi ba. Akwai wanda ya kai haka? Manzo Allah ya faɗi magana, ya ce idan an yi wa mutum rasuwa, kar ka fito kana keta tufafinka, kana dukan jikinka, kana maganganu na shirme na sirin bahana. Annabi ya hana, ya ce laisa minna mallaɗamal hududa wa shaqqal jiyuba wa da'a bi da'awal jahiliya. Ba haka annabi ya faɗa ba? Duk wanda aka yi ya tare da mu, haka annabi ya faɗa. Annabi ya hana a yi maka rasuwa ka fito kana kekketa tufafi. Amma bari ku ji abin mamaki, tambaɗaɗɗu la'anannun bayi suka juyar wa annabi, suka ce ba za mu yi ba tun da Ibnu Taymiyya ne ya mutu. Suka ce wa annabi ka ce kar mu yi, amma tun da Ibnu Taymiyya ne ya aiki akan wani ba Ibnu Taymiyya ba. To kai ne zaka fito kana cewa mutane kana koyar da sunna, sunnar me kake koyarwa? Gashi yana cewa lisiwahu tashqiqul juyubi wa inna ma shaqqul juyubi alaihi mimma yalzamu. Lisiwahu wa aka hana a kyakketa tufafi in mutum ya mutu. Annabi da ya ce karka daki jikinka, karka keta tufafi, suka ce sai dai wa wani Ibnu Taymiyya badda shi. Amma shi Ibnu Taymiyya wa inna ma shaqqul juyubi alaihi, kyakketa tufafin mu dan Ibnu Taymiyya ya cikin abin da dole sai mun yi. Yanzu wanda yake da wannan a littafinsa, wanda yake da wannan a littafinsa, wai shine yake fitowa wai zai yi wa mutane wai batun tauhidi. Tauhidin me? Ka musulunta ƙarara ƙarara aka kama Ibnu Taymiyya. Ibnu Taymiyya ka ce insha Allah, so ya ce ba zan ce insha Allah ba. Wannan ma tukunna musulmi ne. Annabi Muhammadu Allah yana gaya mai kar ka yi abu sai ka ce insha Allah.
Amma ga wani nan katan harrana kawai ana ce mai ce insha Allah so 70, yana cewa ba zan ce insha Allah ba. Daga ƙarshe ya ce zan sa Allah ya yi dole, ko Allah baya so sai Allah ya yi. Me yi wa Allah dole a littafinsa? Kai kake da bakin magana a littafin ku kusa Allah ya yi dole. Ya kai ku raina annabi, annabi bai san kaza ba, annabi bai san gaibu ba, annabi bai san me ake ciki ba. Amma ku kalli malamin ku ku ce ya san me zai faru gaba, ya san abin da yake cikin zuciyan almajiransa. To amma dai na san shi wannan sabon yankan raken baro bai ma san waɗannan abubuwan ba. Ƙura ce, maza ne bisa kanka, ka ba a hankali, ka ci gaba da ɗan tuwanka, ka tashi kai tafiya. Mu akai kana kuka, ka kuma fitowa in kuma jin ka kayi wata magana ka sha mamaki. Aka ga inda mu gauraye da Ibn Taymiyya. Sannan kana maganan cewa shehunanmu ana ba su muƙamin annabawa, ana ba su muƙamin annabawa. To koma ka ji nan ma ga masu muƙamin annabawa gashi. Huwa fi rutbatin nabiyina fa'alam haka za akhbara an-nabiyyu tuhami. Huwa shi Ibnu Taymiyya fi rutbatin nabiyina daidai yake da dukkan annabawa. La ilaha illallah. Huwa shi Ibnu Taymiyya fi rutbatin nabiyina daidai yake da dukkan annabawa. Isa ibn Maryama duka waɗannan yake da su fi rutbatin akhbaran nabiyyu tuhami. Haka annabi ya bamu labari Ibnu Taymiyya daidai yake sa'an su ne. To yanzu kai da kake da wannan littafin ka, kai ne zaka fito, kai bawabi, kai ne zaka fito kana gaya wa mutane magana. Dan kun ga ana cewa ana wai malaman sunna an taba, an zagi malaman sunnan naka, yi abin da zaka yi, an zage su. In wannan ne zagi, in wannan ne zagi, mu karanto mu ce ba su daidai ba, shine zagi. An yi, an yi, ku yi abin da za ku yi. Kuma duk wani ba wani magana ma da cewan wani wai kai ka min, duk wanda ya taba shehi mu ya mun murƙushe wuyan shehinsa kawai shi, ko sunansa Ibnu Taymiyya, ko sunansa dan Abdul Wahabi, ko sunansa Ibnu Taymiyya, ko sunansa dan Abdul Wahabi. Kuma sun halatta wa kansu yin zina da fasikanci. Fasikai akan Ibnu Taymiyya sun halatta wa yin kansu, haka suka rubuta gashi. Akan Ibnu Taymiyya sun halatta wa kansu yin zina da fasikanci da komai akan Ibnu Taymiyya. Ranar mutuwar Ibnu Taymiyya gashi haka suka rubuta, maza da mata suka cakuɗi, suka ce mata su fito tsirara, su fito da nonuwansu, haka suka gaya wa mata. Zo kuna ta damun mutane, Shehul Islam, Shehul Islam, Shehul Islam. Mutumin da ya zamanto ana ƙoƙarin ma ya zamanto muslimun ne milal musulmi na fa. Zama ya inganta wallahi. Sam sam babun aqida Ibnu Taymiyya ya faɗi zero ne, da shi da mai bautar Lata da Uzza ɗaya. Ibnu Taymiyya yake yi wa Allah, wallahi kallon da Abuja ne yake wa Lata da Uzza ne. A babun aqida zero ne, fanko ne Ibnu Taymiyya, bai san komai ba. Kuma in Allah ya dubi Ibnu Taymiyya da adalcinsa ba da rahama ba, wallahi Ibnu Taymiyya wuta. Dama ya ji kansa da rahamarsa, wannan kuma Allah mai iya yin haka ne, Allah ya mai haka. Amma dai a babun aqida Ibn Taymiyya zero ne. Aqidarsa ba aqida ce miƙaƙƙiya ba, karkatacciyar aqida ce. Duk wanda yake bautan Allah a salon da yanda Ibn Taymiyya ya siffanta mai Allah, wallahi bautan gunki yake yi, bautan gunki yake yi. Ya fito Allah yana hawa kan bayan sauro, Allah wasu yana hawa kan, ya in ya hau kan siddi zaka ji shi yana kikiu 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 kikiu. Siffanta Allah, Allah yana tashi daga nan ya taki. Allah yana da iyaka, Allah yana da iyaka. Sannan kuna zuwa kuna cewa mutane suna cewa komai Allah, babban mai cewa kowa Allah Ibn Taymiyya, tunda shi yake da aqidar hawadisa la awwala laha.
Fassara aqida hawadisa la awwala laha, duk tsiyarka ko malaman kan da kake cewa ina zagi, sai dai ku ce ana faɗa muku gaskiyar da ba kwa so. Baka isa in dai zagi ne, baka isa baka ce gashi ka kawo na kama sunan malamin ka na kunduma mai ashar, ƙarya kake yi. Ana tayatawa na kansa na mayar in ga wani inda abin da za ka yi a mazauninka na bawahibi ya yi. Su gumakan malaman ku kawai, dodanninku, ku taɓa malaman kowa yanzu an taɓa ku, malaman sunna, malaman kowa ta ɗora hannu a kai, malaman sunna mutanen ban mutanen da ana buƙatar musuluncin su ma ya inganta tukunna, ku nema musu gafaran Allah kawai a shige gurin. Gashi maganar da muke yan uwa mu karanta, ma kuntu ahsibu anna yawma wafatihi ya ban kasance ahsibu ina zaton anna yawma wafatihi, ranar mutuwan Ibnu Taymiyya, shi matan da suke cikin gida da aka ɓoye su za su fito, kuma in sun fito abin da suka ɓoye na tsiraici ya bayyana. Wato takul astaru malam, a keta sutura da Allah ya sa wa mata ta rufe jikinta, suka ce a keta ma takul astaru a littafinka, har kana da ɗan ta ido kai ba wahabi. Bikirun nisa'i, ‘yan mata malam, minas suturi sun fito daga cikin suturarsu, duk suturar da Allah ya musu sun fito da shi sun watsar, sawakilan suna ɗaga murya suna ihu kamar wanda ‘yansu ya mutu. Wa minal khuduri, ga mata budurwaye daga cikin zub al-abkaru, ‘yan mata masu tsayayyun nono, gashi annuhadul abkaru ranar mutuwar Ibnu Taymiyya mata. Wan nisa ma lahum ala tabuti minhu tahafutun wa duwaru, sun zo malam kan gawan Ibnu Taymiyya, akwatin gawan sannan suna kewaye ta, suna ta ihu, suna kewaye gawan Ibnu. Mata sama da 15,000 suka yi mai kis, maza sama da 60,000 zuwa 200,000 suka yi mai kis. Lin nufusi matsaru Ibnu Taymiyya da yanda yake da rayuwarsa da mutuwarsa mata ne kawai suke. Dan Allah da san ba ma maganan su, kwakallan su ba ma yi waɗannan tarukucan kwakallan su. An zagaye abin da za ka yi. Ina kuna in kun faɗa ne ku ga abin da za ka yi sai me na zaga kawo zagin. Mahaukatan banza, mahaukatan gobe. Duk wanda suka gan shi wai aljanna sai in ya so Ibnu Taymiyya. Duk dan wuta in ka gan shi a wuta Ibnu Taymiyya yake. Haka suka rubuta gashi. Ibnu Taymiyya ne. In ka ga mutum a wuta yaƙi Ibnu Taymiyya ne. Fa hubbuhu ni'matun faza sa'idu biha wa bughduhu niqmatun biha shaqi wusima, gashi haka suka rubuta. Kuma duk abin da kuke zargin mutane mushrikai, shirka shirka shirka, wannan abin 100% yana cikin littattafan ku. Wai duk fa abin da ya jawo wannan bala'in, kawai wannan bala'i wai musifa akan magana mutum ɗaya ya fito wata yarinya daidai ba tafi wannan. To mun faɗa ta fi shi gaskiya, ku yi abin da za ku yi, ta fi shi gaskiya. Kuma malamin ku cin mutuncin mata yayi, an faɗa cin mutuncin mata yayi. Kaza kuna ta magana ka zo kana ganin masu bautan mushrikai mushrikai kaza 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 da sauransu. To in shirka ne gashi nan a cikin littafin ku. Kuma magana yanzu duk bar ku ga wani abin mamaki. Sunnar da suka koya wa ɗalibansu gurin kare malamansu akan an taɓa wani malami, bari ku ga irin sunnar. Saboda kawai an taɓa wani malami, bari ku ga irin sunnar da suka koya musu. Abin mamaki gashi.
Kan da kaje da hukumar ubangi da kin ji sako na mun waye gari kina zagin malamin, kina aibata shi ba da mai malam yana magana da matan aure na sunna, darajar manzon Allah yake musu ba za ta miki ba. Yar bura uba shekiya, Allah mai da ke jaka don kutumar ubanki, Allah hada ki masifa don bura ubanki.
In san zuciya ka ce wai na zagi malamin ka dan bakin hassa.
Waɗanda suke gaske kake yi, ai ga karatu nan muna yi a shafin Sarki Zaki mai suna Ibn Taymiyya annabin yan izala. Koma can ka je ka Ibn Taymiyya a mizani, koma can ka ɗauki ko halka ɗaya ka warware, ka gwada mana halka ɗaya. A'udhu billahi. Mutum yayi magana ba magana akan malaman ku, an taba ku da kisa.
Yana kira da TikTok su sani yadda suke jin zafin social media irin wannan, to san me yake faɗa. In ba haka ba, in ka zo kai mana wauta, to muna da wawayen da za mu tura maka sama da kai. Ba maganin aya ko hadisi, mataki za su ɗaukan maka irin matakin da kai na wauta. Wannan rashin tarbiyya ne da rashin mutunci da ita wannan yarinyar ta ainihin wato. To abin da zai biyo baya.
Tare da yan uwa yana kunji ba daga wanda zai fito ya ta ashare ashare da kunduma ashar da magana na batsa, sai wanda zai fito ya ce in an taɓa malaminsa zai yi kisa. Haka sunnar annabi ta koyar alayhi salatu wassalam, haka sunnar manzo Allah ta koyar. Kun ga ana ƙyale ku, to malaman sunna, malaman sunna, kuma ku a lokaci ɗaya kuna ruguje malamanmu. Wani irin zalunci ne da wahabiya suke da shi. Ba wani dabba da zai fito ya yi mana wani abu mu ƙyale shi. Kuma kai da kake cewa wannan yaro da kake cewa zaka je kai karatu, ta a faɗar ba su sha gaba da ɗan neman ka, kana neman hatsinka, ka je ka ci abincinka, ba wanda zai hana ka. Kai ma har lokacin da Saudiya za ta kalle ka ta buɗe ma account, ba mu da matsala da kai. Ku kamfani ne, je ka can ka buɗe kamfaninka ka nemi abincinka. Amma kul ɗinka hawainiyarka ta kiyaye raman mu wallahi. Kul ɗinka, wannan gargaɗi ne wallahi nake maka. Allah, hawainiyarka ta kiyaye raman. Idan baka, in ba haka ba kuma in kai ɗan halak ne, ka yadda ba zina aka ya ka haife ka ba, da jini ka fito, ka yadda kana da iyaye, fito ka kuma magana ka ce za ka yi magana kan malaman ɗariƙa. Ka sha wani danna danna ba, ɗauko karanta anan mahaukatan mutane kawai ku tsaya ku Annabi Allah ya Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim, wa la hawla wa la quwwata illa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin.